Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na 32. Kuma a kan shi ne ake ta min dabarin ɗaukewa, don haka mu ceci rayuwar shi kafin in sanar da kai komai. A'a, ki rabu da shi kawai Hindu. In ma bai mutu ba to ya idda mutuwa. Ai masoyi ake ceto ba miƙiyi ba. Wannan maƙiyi ne, ina Mimin take? Tana ɗaki. Ta faɗa a sanye. Da sauri ya isa ɗakin ya ɗauko ta ya rungume, hawaye yana bin idon shi. Duk yadda ta so su kai Yawala asibiti amma yaƙi, sai dai wani makwabcin shi ya yi wa magana. Aka kinkimi Yawala zuwa asibiti. Shi makwabcin ne ya yi ta zariya da yin hidima da shi har ya dawo cikin nutsuwar shi. Sai ya gode wa Allah da mimin shi da kudadin shi ba su san abin da ya aikata ba da kuma abin da ya faru. Sai dai wanda ya kawo shi asibitin, wato mijin Hindu. Bai san da wani ido zai dube shi ba, ya san kuma dole ne a surin shetanu. Kwanan shi biyu a asibiti aka sallame shi. Kai tsaye ya nufi gida saboda zuwan shi garin, kai tsaye ya dosi gidan Hindu saboda shaidan da ya rura mishi wutar sha'awar Hindu. Don haka mamin bata san da zuwan shi ba garin. Sai yanzu da ya zo ta gan shi da katon ɗinki a kan shi, ta ce, "Subhanallahi, ya wala me ya same ka akan?" Ya soma shakafan tare da karyar da kai zai kirkira mata katuwar ƙarya da dabara ta faɗo mishi. Mami, tsautsayi ne, ƙarfen mota ne ya faɗo min a kaina. To Allah ya kiyaye gaba. Da haka ya rufe bakin Mimin, shi ma daɗin ƙarya ya shirya mishi, sai dai a ruɗe yake matuƙa saboda ya san dole ne ko Hindu bata fallasa shi ba, to Jabir ya fallasa shi. Don haka yake a ruɗe, tsoron shi ɗaya kada Mimi ta ji abin da ya aikata wa Hindun. Tana da haƙuri, amma irin wannan aikin da ya aikata ba ta da sauƙi a kan shi. Don ta ƙi jinin yaudara da rashin gaskiya. Sai ya ga bari kawai ya yi hanzarin koma bakin aikin shi, sai kuma ya ga hakan zai sa a yi saurin harbo jirgin shi, bisa dole ya zauna zaman jira. Jikin Mimi ya yi sauƙi sosai, murnarsu ba za ta misaltu ba, amma a gefe ɗaya Salma kuma ba ta ji takaicin samun sauƙin Mimin. Ta so a ce ta ƙarar da ɗayan Hindu kafin ta zo kanta. Sai dai kuma ta manta, santa ba san Allah ba ne, shi ne mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. Don haka ta ɗora mugun ƙulli na gaba akan Hindun wanda daga shi ne za a ƙare. Wannan kenan. Duba mutan nan da kyau ka tsari, don kar a samu akasi. Mutumin da aka kira da Katsari ya karɓi hoton Baharu yana dubawa. Inda ya shaida fuskar Baharu ba don komai ba sai don agajin da ya taɓa badawa a gidan kaso na fidda mutane 150 wanda aka tsare su saboda sun kasa biyan bashin da ya sa aka kawo su nan don su yi zaman kuɗinsu. A cikin mutane 150 ɗin da Bahar ya yi beli har da Katsari wanda ya sace maraƙin makwabcinsa ya siyar, amma aka kasa samun wanda zai biya mishi kuɗin. Bayan dubu ta cika har mai maraƙin ya shigar da ƙara, alhalin yana da dangi masu kuɗin da za su iya biya mishi, amma suka yi watsin alatsi ne da shi, a cewar su wai ya zama ɗan iska gwara a kulle shi. Hakan ko aka yi aka saya aka tsari, sai da yi wata ɗaya a gidan kason, kafin Allah ya kawo Baharu ya biya adadin kuɗin mutum 150 aka fidda su. Wannan abin ya sa Katsari girmama Baharu da ƙaunar shi. Wai sai gashi yanzu wata mata ta kawo mishi hoton na Baharu, duk da bata faɗa mishi abin da take so ya yi mishi ba. To amma ai ya san ba a kawo mishi hoton mutum don ya je ya yi mishi wa'azi, tunda ba layin shi ba ne. Sai dai a kawo mishi hoton don ya koya mutum ladabi ko ma kisa gaba ɗaya. Ya gama ganin hoton ya dubi Lubna ya ce, "Na gan shi Hajiya, me za a yi mishi?" Ta ce, "Yawa Katsari, ina son ka zo in baka mota ta ka je filin jirgi, wannan mutumin zai dawo yau, ka ɗauko shi a cikin motar, in ya so sai ka saka shi baccin dole, ma'ana mutuwa kenan. Idan ka kashe shi, gawar ma ka jefar da ita a ruwa, in ya so sai in zarga da jirgin da ya haɗari a jiya cewar Baharin yana ciki, ka gane?" Ya ce, "Na gane Hajiya, mu je in ɗauko motar." Suka isa ta bashi mota ya nufi filin jirgi. Mintin shi 5 da zuwa jirgi ya sauka inda Baharin ya hango motar Lubna. Kai sai ya iso inda Katsari yake, ya yi mishi barka da sauka. Suka fito suka hawa hanya. Katsari ya dubi Baharu bayan ya tambaye shi ina Lubna da suka yi zaton za ta zo ta ɗauke shi, da kuma shi Katsarin waye. Katsari ya ce, Baka sani ba Alhaji, amma yanzu zan baka sani. Ni ɗin ina ɗaya daga cikin mutane 150 da ka taɓa fiddowa daga gidan yari. Bari ya murmushi. Allah sarki, wannan ai aikin yi wa kai ne. Insha Allah wannan azumin ma ina son komawa. To, Allah ya ƙara girma, in ji Katsari. Allahumma amin. Bahar ya amsa. Suka yi shiru na 'yan mintuna, kafin daga bisani Katsari ya yi magana. Alhaji, idan babu damuwa yana da magana. Yi maganar kaɗan samari, in ji Baharu. Wato, Alhaji, ina so in tambaye ka, ita wannan Lubunar wace ce a gare ka? Kai sai ya bashi amsa da cewa, matata ce, wani abu ne? Ya ce, eh to, daɗe na yi nufin rufa mata asiri. Duk da dai bai kyauta a rufa wa asirinsa asiri ba. Ni dai ta ɗauko ni ne da nufin in ɗauko ka, kuma in kashe ka, saboda tana son ta mallake dukiyarka. Sai da ta bani hotonka na ga fuskarka, sai na ga tuno da halaccin da ka yi mana. Shi yasa na ji zan faɗa maka gaskiya, ka kuma ya hattara da ita. Don in dai burinta son ta mallake dukiyarka, to wata rana za ta yi nasara. Don haka ta ce min idan na kashe ka, gawar kama in jefa a ruwa. Bahar ya shiru yana mamakin Lubuna. Ashe ba san Allah take yi mishi ba? Yaudarar shi take? Tabbas, bai zaci ta inda ya same ta ba. Shi da kanshi ya gane Hauwa ba shi take so ba, abin hannun shi take so. Shi ne dalilin rabuwa da ita. Ya riƙi Lubuna matar sirri, matar rufin asiri, ashe ita ma tana da tata manufar a zuciyarta? Wadda ta zarta ta Hauwa? Wato don tana ganin ta haihu da shi, shi ne za ta kashe shi don ta karɓi gadon ɗanta? Hawaye ya biyo idon shi bai share ba. Ashe dukiya fitina ce. Ashe sanadin dukiya, ‘ya'ya da mata za su iya kawar da kai daga duniya. Ka yi haƙuri Alhaji, in dai kuɗi ne ba abin da ba sa sawa. Haka ne. Don haka, kai yanzu ai ba za ka yi haka ba, tunda aiki ta baka to ka cika aikinka kawai. Katsari ya ce, Alhaji, wallahi ba irin ku ake kashewa ba. Kai ɗin wakilin adalin mutum ne da suka gushe, ni kuma na faɗa maka don ka san matakin ɗauka. To na gode maka sosai da ka ankarar da ni, don haka juya da ni ka koma da ni inda ka fito, inda na fito. In ya so, sai in yi ta ɓoye kaina, kai kuma sai ka sanar da ita ka gama aikinka. Da sauri Katsari ya mai dabarin jirgi filin jirgi ya koma Kanada, ya kuma isa gidan Lubuna ya sanar da ita aiki ya kammalu. Ta biya shi maƙudan kuɗi da suka yi za ta bashi. Ya fita yana murmushin mugunta. Fitarsa babu daɗewa sai kawai ta fasa karuruwa. Makwabta suka kewaye ta suna tambayar ta ba'asi. Inda ta sanar da su waiwaya aka yi mata, jirgi ya yi haɗari a Kanada wanda mijinta na ciki a cikin jirgin. Mata suka ɗauki kabbara a tare sai Lubna ta sake kurma ihu, tana tuma tana faɗuwa. Ta ana riƙe ta, ana ba ta haƙuri. Daga ƙarshe sai ta hau aljanunta. Me na kada da mai kala-kala da su gajere da 'yar Fulani. Kankace meye mutuwar Bari ta doka tambari kasancewar shi fitaccen mutum ne kuma mai taimako. Ta faru ta ƙare. Abin da Hauwa ta faɗa kenan bayan ta tsinci labarin mutuwar Baharu. Shi kenan, shi kenan tawa ta same ni. Lubna ta yi nasara a kaina. Kwana 7 da yin mutuwar, Lubna ta kira Hauwa a wayarta. Yanzu Hauwa kina sane da rashin da na yi, amma kika kasa zo min gaisuwa? Anya ko kin yi min adalci? Mhm. Lubna wallahi ke ya dace da amsa sunan mai asusun shari. Ke kam ina jin mahaifar sharin kike yi. To insha Allahu sai dai asirinki ya tonu. Duk rashin imani na wallahi ba zan iya kashe Baharu ba. Amma ke kin kashe shi, to in Allah ya yarda sai asirinki ya tonu. Kafin nawa asirin ya tonu, naki ne zai tonu. Domin ko na sanar da alƙali, ina so a raba gado. Kin ga ko? Kafin asiri na ya tonu, naki zai fara tonuwa ko? Don haka za ki iya jin kira gobe ko jibi. Ɗit! Ta datse wayar, inda ta bar Hauwa da faɗuwar gaba kafin ta fashe da kuka tamkar ƙaramar yarinya. Sai da ta yi kukanta ta gaji kafin ta yi shiru. Bayan kwana 7 da yin haka, aka kira Hauwa. Alƙali da zai raba gadon ya buƙaci kowacensu da ta gabatar da abin da ke hannunta na marigayi Baharu. Hauwa da babu komai a zuciyarta sai fargaba, ta tattaro takardun kadarorin shi kaf ta kawo.
Sai dai Lubna ta ce bata yarda ba, ba su kenan ba, da akwai waɗansu ta rage. Alƙali ya yi musu bayani da wa'azi akan su ji tsoron Allah, su fiddo komai na magada, domin ko cin dukiyar maraya daidai yake da cin wutar jahannama. Jikin Hauwa ya yi sanyi a rantse, ta rantse da Allah ba ta rage komai ba, duk abin da Baharin ya bari a gidanta kenan. Ita ma Lubna ta kawo abin da ta ga damar badawa, don har ga Allah ita ce ma ta rage wasu da yawa daga cikin kadarorin Baharin. Sai da alƙali ya haɗa komai ya tattaro kafin ya buƙaci kowace ta kawo waliyinta da kuma dangi na Baharin. In ma ba uwa da uba suna raye, to duk ana buƙatar su nan da sati 2. Sai da sati 2n ya yi kowa ya zo da waliyin kafin ‘'yan uwan Baharu da wanda suke uwa ɗaya da ma ‘'yan uba duka suka hallara. Sai dai tuni iyaye suka ƙaura, sai dai ‘'yan uwansa da sauran dangi. Alƙali ya dubi su Hauwa ya tambaye su, ‘'ya'yan Baharu su nawa ne? Ɗan shi ɗaya ne tak, in ji Lubna da ta yi saurin amshe tambayar kafin Hauwa ta amsa. Dangin Baharin suka ce, yaya za ki ce ɗan shi ɗaya bayan kin san abokiyar zamanki ma tana da yara? Lubna ta dube su, ina da hujjata ta faɗin hakan. Kuma ita Hauwa ai ba abokiyar zamana ba ce. Don ko tumulin ta kaba ba za ta samu ba, saboda Bahari da ya daɗe da sakinta. Suka cika da mamaki don su ba san da batun saki ba. Alƙali ya dubi Hauwa. Da gaske ne ko rabu da Baharin ya sake ki? Ta amsa da eh, haka ne. To maganar yara fa, yaya abin yake? Lubna ta yi maza ta ce, yara fa ba na Bahari ba ne. Don in ta ce na Bahari ne, to ba zan yarda ba, sai an yi gwajin jini. Amma ga ta nan ku tambaye ta. Aka tambayi Hauwa ko maganar Lubna gaskiya ce? Ta yi ƙarfin halin nuna jarumta don kar ta ji kunya a gaban dangin Baharin. Amma da a ce Baharin yana raye, to da ta bayyana gaskiya. Don a yanzu wallahi duniya ta fi ta akanta. Don haka ta ƙaryata Lubna, inda dangin Baharin suka taya ta ƙaryata Lubna akan cewar 'ya'yan Hauwa na Baharin ne. Duk yadda ta so, ita Lubna ta bankaɗo asirin Hauwa akan gwada jinin yaran, amma bata yi nasara ba. Bisa dole ta haƙura, sai dai me? Ganin Hauwa za ta zabtare kaso da yawa ya sa ta ɗaga murya ta tada ɓalli akan ita wallahi bata yarda ba. Dole a auna jinin 'ya'yan Hauwa don a gano gaskiyar abin da take faɗa wanda aka kasa fahimta. Ita idan an yi gardama ma za ta iya kawo iyayen yaran. Kai, wannan makirci da waya da yawa yake. Wai ba duk akan ta fita 'ya'ya take son ƙulla mata sharrin sheganta mata 'ya'ya. Kai kishi dai bai yi ba, in banda ma mutuwa mai tonon asiri, yaushe za a yi haka? Cewar wata ƙanwar Baharu da ke kallon Lubna a watse. Ta da rigimar da Lubna ta yi ya sa alƙali da ke rabon gadon ya ɗaga zaman, ya ce su je sai sun sasanta kafin su dawo nan da sati ɗaya. Da haka suka watse, inda Lubna ta yi shirin neman mazan da suke da hannu ko ma a ce su ne asalin iyayen Hanif da Sajida. Sai dai ƙauron bai ba ta yi nasarar ganin ko ɗaya ba. Daga wanda ya tafi ƙarin karatu sai wanda ma bata san inda ya lula ba. Ba dan taso ba ta haƙura. Yau ga inda wankin hula yake shirin kai ta dare. Da sati ɗaya ya cika aka koma zama. Lubna dai ta ce bata amince da a ba Hauwa gadon ɗanta ɗaya da ya zama tilo ba, wato Faruk. Ta ja ta kafe akan Hanif da Sajida ba ɗiyan Bahari ba ne. Alƙali ya dube ta ya ce, tunda kin ce ba 'yan Bahari ba ne, to na baki sati ɗaya ki kawo min uban yaran nan. Idan kuma kika kasa kawo min shi, to idan kika sake sheganta mata yaya, sai na ɗaure ki, ɗaure irin na wanda ake yi wa wanda ya kisan kai. Tunda kina jin daɗin sheganta mata yaya. Da haka ya bata sati ɗaya, aka tashi wannan zama, wanda ya zama tamkar Lubna za ta shaƙe Hauwa. Yayin da Hauwa ta yi sanyi sosai, mutuwar Bahari ta sauya ta kamar ba ita ce Hauwa kullum mazadan ba. Satin da ya zagayo babu wani bayani daga Lubna na kawo iyayen yaranta da ta so shegantawa, ya sa ta haƙura ta biya Rima don a sha kiɗa. Ana saka da kasafin gadon wanda ake kasarta dukiyar shi da imanin cewa ya daɗe a kushewa, wato Baharu. Ya iso da son ganin irin kasan da za a yi, inda kallo kuma ya koma sama wai shahu ya ɗauki giwa. Gaba ɗaya mutanen gurin suka shiga ruɗani mai tsanani ta yadda Baharin ya taso daga kushewa Ya iso ya ga yadda za a kasafta mishi dukiya mai yawa. Bai yarda a raba gadon shi ba, mai yiwuwa kuma kuskure ne aka samu, ba mutuwa yayi ba. Sai dai duk yadda mutanen wurin suke a cikin ruɗani. Ita Kwalibuna ta ce gudu ban wuri, kaɗan ma ya rage ta saki fitsari saboda ruɗani, yayin da wani sanyi ya sauka a zuciyar Hawa Kulin Majadan da ganin Baharin. Da alƙali ya zuba Baharin ido yana kallon shi. Wannan kenan. Idanta sharkaf da hawaye ta labarta mishi komai akan ta farkon sace ta har zuwa lokacin da aka kuma sace ta karo na biyu. Dama tuntuni ya san sunan Yawale da irin san da yake mata, sai dai Allah bai taɓa sawa sun yi ido huɗu ba da Yawalan, balle ya san shi. Maganar ta a raunane ta ƙarasa bashi labarin har zuwa inda ya gindaya mata sharaɗin zuwa gidanta don ya keta mata haddinta. Me yasa biki sanar da ni abin da ya faru ba da kika dawo? Ta ce, saboda ya ce, fallasa shine mai alhakin ɗauka ta, to zai sa a kawo mishi kai don ya ɓatar da kai. Ya ce, ya zama dole in sanar da iyayen shi, don duk lokacin da na wayi gari ban ganki ba, to shi zan tuhuma. Kuma sai ki da yayi wanda hakan ya ɓata min suna akan ni ne na sace ki don in yi tsafin kuɗin dare ɗaya. Ta dubi shi saboda jin ya faɗi abin da mahaifinta ne ya faɗi hakan. Ba zan hana ka ɗaukar mataki akan Yawala ba, amma don Allah ka manta da irin tozarcin da mahaifina ya yi maka. Har gobe ina jin ciwon abin a raina, wanda ni ce silar yi maka duka abin da ya yi maka. Ya dube ta ya ce, ya wuce, amma ya zama dole in sanar da iyayen Yawale irin wulaƙancin da ya yi min. Don haka tashi mu je gidansu. Suna shirin barin gidan, motar Yawale ta faka a ƙofar gidan. Suka fito shi da maman shi wadda fuskar ta take haɗe, alamar ranta a ɓaci. Da sauri Hindu ta taro su suka shiga ciki. Yawale wanda idon shi ke tsayar hawaye ya dukar da kanshi. Suka gaisa da Jabir tamkar sirikin shi don baya son su haɗa ido. Mami ta dubi Hindu. Ashe baki da wayo ban sani ba? Ashe ke sakare ce Hindu? Me yasa biki zo kin faɗa min Yawale ne mai dabarin ɗaukan ki ba? Eh? To wannan shine laifin da kika yi min, wanda kuma dole in hukunta ki. Ta dubi Jabir. Jabir, zan baka haƙuri. Sai dai wallahi ba zan hana ka ɗaukar mataki akan Yawale ba, saboda ba a taɓa ɓata min rai irin yadda Yawale ya yi min ba. Don haka ba zan hana ka ɗaukar mataki ba, don ko ni ce sai na ɗauki mataki. Ta damun hankali da aka yi, kuma wallahi sun matallahi matuƙar baka yafe wa Yawale ba, to ni ma ba zan taɓa yafe mishi ba. Don ni zaune nake da dangi na lafiya. Eh, don Allah idan mutane suka ji wannan abin kunyar, ina zan sa kaina? Eh, da yake raina ni, wai shine ya zo yake sanar da ni abin da ya faru. Wai ya kasa nutsuwa sai ka ce ba musulmi ba. Ko ko kaddara ce baka yarda da ita ba. Ko ko kana so ka ce, kai duk abin da kake so sai ka same shi. To ƙarya kake yi ma, ba nadama ka yi ba. Asirinka ne ya tonu, har aka fasa maka kai, ya sa Ubangiji ya bankaɗo asirinka da ka so ɓoyewa. Me za a kira ka? Me za a kira wannan abin da ka yi? Kafirci ko shaiɗana? Wannan ba aikin musulmi ba ne, bibiyar matan waɗansu da son keta alfarmarsu. Don haka ina rantsuwa da Allah matuƙar ba Jabir ne ya yafe maka ba akan abin da ka yi mishi, to ni ma ba zan taɓa yafe maka ba. Don ni ban fita daga musulunci ba. Dukansu ba su taɓa zaton mamin ta yi fice a sababi ba sai yau. Don haka sai tausayin Yawalan ya kama su, inda Yawalan ya kasa tsere da hawayen shi. Da sauri ya zube a gaban Jabir yana neman lafiya, yana neman yafiya da afuwa ko don mimin ta sausaya mishi. Ba ni da bakin neman afuwar ka Jabir. Dan Allah dan Annabi ka yi min hukuncin da za ka huce kowane iri ne. Wallahi shaiɗan ne ya ribace ni, na yi nadamar abin da na yi. Ya faɗa yana tare da fashewa da kuka. Tausayi ya sa ya miƙar da shi tsaye. Na yafe maka Yawale, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai dai zan roƙe ka, ka yarda da duk ƙaddarar da Ubangiji ya sauke ta gare ka. Shi yarda da ƙaddara ma, ai yana daga cikin yankin imani. Wallahi a yadda na tsara, sai na bi kadin abin da ka yi mini, ko dan gaba, kar ka yi wa wata ko wani haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 32, sai ku biyo mu a kashi na 33 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa Domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV, mun gode.